Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To wannan sako ne zuwa ga wani waiwaye, sunan shi ne Baffa Hotoro. To alhamdulillah, mun ji duk abin da ka faɗa. Ka yi wa maulanmu Amirul Wa'iz wal Wa'izi na Sheikh Dr. Abdul Jabbar hafizahullahu ta'ala zagi da cin mutunci, ka masa ƙagi, ka masa sharri. To kamar yadda wani babban mutum ne mai mutunci da kima da daraja a gari, aka same shi aka ce mai ga wani ɗan iska can haihuwar kwararo yana zagin ka. Sai ya ce alhamdulillah, mun isa ya san mu ne ya san mu, shi sa yake zagin mu. Da ya fito daga tsatsan mutunci mun san sa, to da sai mu rama. To kuma abin da za mu gaya maka kenan, da a ce jakar da ta yi wa babanka jakin nan goho aka same ka, da suna da kima a gurinmu, da sai mu taɓa su. To amma rashin wannan kimar ta sanya ba za mu taɓa ka ba. Don me? Da rashin asalinka. Wannan farkar da ta wage wa wannan tsohon tsinan nan ya afka mata a kwararo suka haife ka, to waɗannan tsinannu ne da suka fito daga tsatsan tsinannu, haihuwa asara, suka fito daga tsatsan asararru suka haife ka, ɗan asara suka haife ka, tsinanne, ya sanya ba za mu amsa maka ba. Domin a ɗauri kashi ne ko a ɓata igiya. Kai tsinanne, iyayenka tsinannu, iyayen iyayensu tsinannu, tsinanne jikan tsinanne, ɗan tsinanne ta taɓa kun tsinannu, haka fa kake. To da haka ba za mu taɓa ka ba. Ka ji da wannan ma ya ishe ka, domin mu muna taɓa masu asali ne. Inda kana da asali sai mu taɓa ka. To amma dai yanzu wanda ya fito daga tsatsan tsiya, haihuwar kwararo, to ba za mu taɓa shi ba wannan. Kama ji da wannan abin da ya dame ka. Sai dai ababar rasuli kullum suna cewa wai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya zagi ma'aikin Allah, wal iyazu billahi, kuma ba sa kawo muku hadisan. To ga ba'adin wasu mutanen nan su suka ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tafi bolan mutane, ya je ya tsaya ya yi fitsari a tsaye. Yanzu ni in zan yi fitsari a tsaye, in na je kan bola na tsaya, dole sai na fito da alƙalami na. To haka suka tafi siffanta ma'aiki cewa ya je ya tsaya a bolan mutane, ya tsaya a tsaye ya yi fitsari. Ba nan ta tsaya ba, Huzaifatul Yaman da ya kashi da kunya a jikinsa ya ja baya, sai annabi ya ce mishi uduna, matso. Ya ce na matso, ya ce matso. Fada nautu hatta kuntu inda ake bai, fada nautu hatta kuntu inda ake bai, hakan nan matso sai da na zo har kusa da digadigansa. To me zai gani? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce kada ku mayar mana da annabi yana tsayawa yana fitsari, wannan halayya ce a ƙasar Hausa ta arna. Sai suka ce sai ka kawo mana kalmar arni a hadisin nan. Amma dai a ƙasar Hausa an san duk wanda zai tsaya ya fitsari sunansa ya yi kama da arni. Aka ce sai ya kawo kalmar arni. Amma kun yarda dai aikin arnan da ku ba ku yi, iyayenku ba su yarda ku yi ba, shi kuka nasabta wa ma'aiki yana yi kuma kan bola, wal iyazu billahi. Sannan aka tafi gaba, suka ƙi kawo muku cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama a ƙarya su cewa kullum da sabukan ya fito waje sai yayi jima'i da matansa su 11, bayan sallar la'asar ya koma ma sai yayi jima'i da matansa su 11. A wannan yanayi kuma idan ya fito ya ga matar mutane zai bi ta da kallo ne har sai sha'awar shi ta motsa. Kuma su da kan suka ce ya faɗi inda yake kallo. Innal mar'ata tuqbilu fi surati shaytani wa tudbiru fi surati shaytani. Mace in ta fuskanto ka tana fuskanto ka da siffar shaydan ne, in ta wuce ka tana wuce ka da siffar shaydan. To yau idan mace ta fuskanto ka, wace gaba a jikinta kake kallo har sha'awar ka ta motsa? Kowa ya san kirjinta ake kallo. Idan ta wuce ka ka bi ta da kallo, wace gaba kake kallo a bayan ta sha'awar ka ta motsa? Suka ce haka annabi ya kalli wannan gaɓoɓi, ya koma ya je samu na Zainabu bintu Jashin tana jiman fata, ya kama ta suka shiga ɗaki, ya je mu'amala aure, ya fito yana terere a gari yana gaya wa duniya ga abin da ya yi. Ba a nan ta tsaya ba, suka ce ya sake fitowa ya ga wata matar kuma, ya kalli inda ya kalla sha'awar shi ta motsa, ya ƙara komawa ya je samu na Ummu Salama tana tare da ƙawayenta suna haɗa turare. Fa'arafna ma fi wajihi, suka gane ma'aiki a hannu yake, a kame yake, daga fuskarsa suka gane. Fa akhlainahu, sai suka bashi sarari. Fa qada hajatahu, ya shiga da Nana Ummu Salama ya biya buƙatar sai ya fito kuma yana terere a gari. Ya sake fitowa ya sake ganin wata matar kuma, Ya kalli inda ya kalla, sha'awar shi ta motsa, ya sake koma ya je tadda na Saudatu bintu Zam'a tare da ƙawayenta, ita ma suna haɗa turare. Nan ma suka gane a hannu yake, suka ba shi sarari ya shiga ya je buƙatar su, ya fito yana tirere a gari. Ya sake fitowa ya ga wata mata yana cikin sahabbai, ya zura cikin gida ya je ya biya buƙatar sa, ya fito kansa yana zubo ruwa. Sahabbai suka tambaye shi ya aka yi ne, ya ce a ai ko ga yadda aka yi, to ba mu labari. Ya ce ai marrad bi fulanatun, wance ce ta wuce ni, fa waqa fi nafsi shahawatun nisa'i, sai ta sa min sha'awar mata a raina, shine na tashi na je na biya buƙata ta a gida. Kuma duk wanda ya kalli mace har azzakarin su ya motsa, to ya koma gida, domin gaɓoɓin da ka kalla a macen da ka ganta a waje irin wannan ne a matarka ta cikin gida. To yanzu wanda bayi da matar shi kuma yaya zai yi? Tunda yau dai an ce annabi ne ya ce a kalla, kuma an faɗi inda yake kallon. Sheikh Dr. Abdul Jabbar Hafizahullahu ta'ala ya ce ƙarya ne, kakku nasabta wa ma'aiki irin waɗannan, domin me wannan hali ne na bunsuraye, annabi kuma ya girmi wannan. Limami ma a anguwa ba za a nasabta mishi irin wannan halayen ba. Aka zo aka ce sam ya ce da annabi ya yi kama da bunsuru, sai ya kawo kalmar bunsuru a cikin hadisi. Amma dai ga halayen yanzu, uban waye in dai yana da mutunci, ba kamar irin wannan babba hotoron ba da aka same shi a kwararo, shi ma iyayensa a kwararo aka same su, su ma suka haɗa a kwararo suka samar da shi. Dan ba mutunci ba ne da iyayensa, ba mutunci ba ne da kakanninsa, ba mutunci ba ne da kakannin kakanninsa. In ba irin su babba hoto ba, wa zai yadda a nasabta wa ubansa irin wannan abin da aka nasabta wa ma'aiki? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya kore wa annabi saboda me? Wa innaka la ala khuluqin azimun ta tabbata, dan babu ita a nan, aka ce ya zagi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a, ku tambaye su me yasa ba sa karanta muku hadisan nan. To dan haka kun ji hadisan kenan. Shi kuma wannan da ya zagi, to mu ba za mu amsa maka ba. Batun Anas da Abdullahi dan Umar da Abu Hurairah daga cewa ana zagin su karara, to ai in dai yau kai ba shege ba ne, dan shegu jikan shegu tattaɓa kunnen shegu, kai ba tsinanne ba ne, dan tsinannu jikan tsinannu tattaɓa kunnen tsinannu da Allah ya tsine muku. To yau ka tabbatar mana da annabi ya san Anas, so sai mu yadda kai ba tsinanne ba ne, babanka da babanka ba tsinannu ba ne, baban babarka da babar babarka da baban babanka da babar babanka ba tsinannu ba ne. To sai mu yadda ka tabbatar mana ma da annabi ya san Anas ta kan wani sahabin. Shi ko Abdullahi dan Umar wannan ai abin da yayi ma abin kunya ya wuce abin kunya. Abu Hurairah kuma kai da kanka ka san cewa Abu Hurairah yana zuba mai da yaji a maganganun ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wannan shine ɗan takaitaccen abin da za mu mayarwa da wannan zindiƙin ɗan zindiƙai jikan zindiƙai tattaɓa kunnen zindiƙai da Allah ya tsine musu gaba ɗaya. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.